Anzalnahu mubarakun fattabi'u.
وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wannan wani littafi ne wanda muka saukar da shi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammadu, mai cike da albarka da tarin alheran da ba su da iyaka. Fattabi'uhu, ku bi wannan alqur'anin. Ya salam, ya salam, gafa umarnin Allah akan mu, fattabi'uhu, ku bi wannan alqur'anin. Mu ga me qur'ani yake umartar mu da shi mu yi. Allah ya ce ku bi shi. Wattaku, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, za ku samu rahamar Allah. Kenan daga cikin hanya na silar samun rahamar Allah akwai karatun alqur'ani. Ko manzon Allah haka ya ce, mathalul ladhi yaqra'u alqur'ana wal ladhi la yaqra'u alqur'an mathalul hayy wal mayyit. Manzon Allah ya ce kuna so in kwatanta muku tsakanin mutumin da yake karanta Qur'ani da wanda baya karanta Qur'ani? Manzon Allah ya ce je ka ɗauko rayayye da matacce, shine misali kawai. Kwatankwacin gidan da ake karanta alkur'ani a gidan da gidan da ba a karantawa, manzo Allah ya ce kwatankwacin gida ne ginanne da rusashe. Zaɓi wanne irin yanayi kake so gidanka ya zama. A ce kai baka karanta Qur'ani, ‘ya'yanka ba sa karanta Qur'ani a gidan, matanka ba sa karanta Qur'ani, kai uwa uba ma kai baka iya karanta Qur'ani ba. Abin da zai baka mamaki, ka shiga manyan offices na musulmai, wallahi babu kwafin alkur'ani. Amma ka shiga manyan offices nawa na kiristoci, za ka tarar da kofi kofi na Bibles. Ka je gidaje da yawa za ka samu babu alkur'ani. Yanzu kai ka yadda a zo gidanka ba ƙur'ani a kanka, ba ƙur'ani a kan matarka, ba ƙur'ani a kan ‘ya'yanka, sannan babu kwafi na alƙur'ani. Ya maka tsada? Ya maka tsada? Saboda a sauƙaƙe maka har transliteration aka yi da Hausan boko, tare da cewa ba hakan ba ne, amma dai don kada ka zanto kayi nesa da alƙur'ani ɗin mai girma. Akwai aiki fa a gabanmu fa. Kana direba a motarka ba ƙur'ani? Me a cikin motarka? Kasassuna da waƙoƙi da CD CD da waye, amma ba CD alƙur'ani a ciki. Memories da kake sawa duk a wayarka da MP ɗinka duk ciki ba na alƙur'ani a ciki. Ƙur'ani bai da wannan ƙimar a gurinka. Allah yana tallata mana kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi.
كتاب أنزلناه إليك مبارك، كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce wannan fa wani littafi ne wanda muka saukar da shi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad, mubarakun, wanda yake mai albarka, liyadabbaru ayatihi, saboda mummunai su riƙa la'akari da ayoyinsa da suke zuwa cikin shi, wal yatadhakkara ulul albab, saboda masu hankali su hankalci saƙon da yake cikin alƙur'ani. Wannan yana cikin manufofin Allah na saukar da alƙur'ani. Kar ka zama ka yadda ka zama cikin mutanen da alƙur'ani zai kai ƙararsu yaushe ranar gobe kiyama. Allah madaukakin sarki yake cewa
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi a gaban Allah zai ce ya Allah, inna qaumi, lallai fa mutane na, al'umman nan tawa da alama, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, sun mayar da wannan alqur'anin abin kaurace mai, sun kaurace masa. Ibn al-Qayyim ya kawo nau'o'in kaurace ma alqur'ani daban-daban. Yace kaga rashin imani da alqur'ani kaurace ma alqur'ani, rashin iya karatun alqur'ani kaurace ma alqur'ani, a'a ka iya karatun, rashin sanin fassara alqur'ani kaurace ma alqur'ani, ka san fassarar, ya ce rashin aiki da alqur'ani kaurace ma alqur'ani, a'a ka san fassarar kana aiki da shi, ya ce to rashin da'awa ka kira wani ya zo yi imani da qur'ani shi ma kaurace ma qur'ani ne. Kana cikin wannan annabi zai ƙara ka.
Ya ce a'a, kana yi, amma baka ɗauke shi an wani hukunci ya faru a ciki zaka nemo ba. Adamu tahakumu ilaihi, baka ɗauki Ƙur'ani wani kundi da suke akwai dokoki da zaka iya amfani da su wajen hukunci ba, shi ma rashin ƙaurace, shi ma ƙaurace ma Alƙur'ani. Wa'innan nau'o'in guda shida dukkansu suna cikin waɗannan annabi zai yi ƙarar su gaban Allah. Me mutum zai gaya wa Allah? Kuma wallahi wannan mujarrab ne. Ni dai a da ina yawan buga misali da baba gashi Alhaji, saboda na san shi kuma na san hidimar da suka yi wa Alƙur'ani bakin gwargwadon abin da muka sani. Waccan da suka yi ba a haife mu ba ma ba mu santa ba, amma iya abin da muka ji muka gani, kuma ga tasirin Alƙur'ani nan yana bin sa har yau. Kwanaki nan na zo gurin shi, mun zo mun gaishe shi, sai nake ce masa, na ce bawa gashi nan ku dai har yanzu daƙau Allah ya sa kun sha manda. Sai shiru ya kalle ni, sai ya ce ba manda ba ce. Sai ce ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Wannan kalmar ta taɓa ni da kyau sosai. Haka ya ce mana, faɗan da ya mana kenan a lokaci. To a lokacinsu za ka ga cewa zai wahala ka ga wani mawadaci bai da wani guri da yake zuwa don ya ƙaru, zai wahala. Ko dai zaure wajen malaman zaure inda ake fassara littattafai, kuma ko da ba littafi za su sa ba, amma za ka je ka tara ana ɗaukar karatu suna gefen malamin suna zaune. Su aikinsu shine a ta tambayoyi. Yanzu ku tuno majalisin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, za ku ga akwai wa'inda su ba littafi a hannunsu, amma suna zaune, kowa duk karatun da ake suna ji. To haka a ɓangaren malaman zaure masu karatun zaure akwai irin wannan. Kai ba su ba, darasu na Alƙur'ani ni na sani akwai lokutan da zaka ga tunda sun san lokacin da ake darasu, sun dawo kasuwa, sun yi wanka, sun tafi tsangayoyin waɗannan aramomin suna zaune, a gabansu ake darasin Alƙur'ani. Shi yasa suke da wayewa, shi yasa duk abin da za su yi zaka ga suna yi akan ilimi, saboda suna zaune da malamai. Amma mu yau mutum zai fita tun da safe yana ofis, ba zai baro ofis ba har dare, yana zuwa dare ya ci abinci ya kwanta ya bacci, washe gari ya tafi. Shine routine na rayuwar shi, routine ɗin rayuwar shi kenan. Bai da lokacin karatun Ƙur'ani, bai da lokacin sauraron Alƙur'ani, bai da lokacin zuwa makarantar Alƙur'ani ya saurara, bai da lokacin ya saurari fassarar Alƙur'ani, bai da lokacin ko a Sunna TV ya kiyaye cewa an na dawo aiki, ko a Wisal TV ko a Manara TV akwai tafsirin malam wane yana daidai da lokacin da na dawo aiki nake cin abinci, zai dawo da ita. Yana dawowa NTA, CNN, Al Jazeera English, wace ce kaza, wace ce kaza. Dan Allah ya kake son zuciyarka ta zama? Wannan gangan jikin taka tana samun kuzari ne da nagarta da yanayi mai kyau saboda kana cin abinci. Hatta kai likitoci za su ce maka ya kamata ka riƙa cin abinci mai kaza, mai kaza, mai kaza saboda jikinka ya samu kuzari. To kuzarin ruhi na ɗan adam shine Alƙur'ani mai girma, shine abincin ruhinmu. In dai ba za ka ba ruhinka abinci ba, to gangan jiki kawai kake da shi. Gangan jiki ko ba ruhi fanko ne, domin abin da ya haɗu ya gina ɗan adam jiki ne da ruhi. Yanzu ana zare ruhin mutum, menene? Ya zama fanko. To haka kuma idan ya zama da ranka amma ruhin a mace yake, ta ya zai zama a mace? Saboda baka ci da shi abincin shi. Abincin shi shine wahayin Allah, shine Alƙur'ani. Yanzu ya za ka yadda a ci kai kwana kaza baka karanta Ƙur'ani ba? Ba za duk wanda yake mu'amala da Ƙur'ani wallahi ba zai iya kwatanta maka albarka Alƙur'ani ba. Akwai malaman da su mawadatan da su Allah sun san matsayinsu, Allah bai sa sun haddace Ƙur'ani ba, Allah bai sa kaza ba, sai suka mai da hidimta wa mahaddatan Alƙur'ani wata ibada mai zaman kanta. Ƙarshe za ka samu cikin 'ya'yansu ko jikokinsu sai Allah ya ba su mahaddacin Alƙur'ani. Ni na san wannan. Kenan hidimta wa kansu masu Alƙur'ani girmama Alƙur'ani ne mai girma. Ina fatan muna ganewa.
Saboda haka kun ga yanzu a cikin kalmomi yau tafsirin namu gaba ɗaya a nan ya tsaya, saboda mun shiga wani fage ne shakundum wanda sai kana jin kaman ka tsaya a nan, sai kawai ka tuno da wani abu wanda yake da alaƙa da Alƙur'ani. Mu dai nan da kuke ganin mu, wallahi ba abin da muke takama da shi sai Ƙur'ani. Wallahi al'azim ba shi. In ka gan mu ka ce mun yi kyau, kyan Ƙur'ani ne. In ka ce muna da shi, Ƙur'ani ne. In ka ce muna da lafiya, Ƙur'ani ne. Wallahi ba abin da muke takama da shi sai Ƙur'ani. In ma kuna tunanin wani abu ne, ku daina, gara mu tona musu aran ko shi ne dai Ƙur'anin nan ne. Shi sa muna ganin iyayenmu babu wani abu da suka yi mana wanda ya kai ɗora mu akan wannan layin. Da can tausayin makarancin Ƙur'ani ake ji. Mu ɗinnan akwai wanda ya taɓa lokacin muna karatun, tunda mu abin da muka karanta Ƙur'anin muka karanta. Ni tunda na ba firamare, to ɓangaren tafizul Ƙur'an mahaifinmu ya maida. Kai ma haka ko? Muka koma tafizul Qur'an. To tun daga nan kuma sai muka ɗauki layin karatun addini. Ga daga wani ya kalle ni ya ce, "Allah sarki, koya za ku samu aiki?" Wallahi al'azim ya kawo min ɗan shi yana tunanin da Allah wace hanya zan bi in ɗora shi akan wannan ɗarin namu.
Ƙannena da yayyuna, akramakallah, suka ce mu algata malam.
Eh.
Algata malam.
Eh, ana maka ana kalla. Da haka duk wani mutum da yake abu kallon shi mu muke, mu mun san Allah baya ƙarya. Kuma wannan albarka da Alƙur'ani Allah yake faɗanta a kai, mu kawai ra'ayin aini muke ganinta, aikace muke ganinta. Wallahi aikace muke ganinta. Saboda haka alaikum bi hadha alquran, ku riƙe wannan alƙur'anin mai girma, ku riƙe shi ya zama ɗabi'a ce a cikin gidanku, kullum sai an karanta shi. Kaga abin da Allah zai yi a cikin gidan. In akwai bara, ka ɗauki wannan a matsayin bara ce na baka, wallahi ka mai da karatun Ƙur'ani kullum da kai da matarka da 'ya'yanka sai kun karanta, ka ga albarkar da za ta sauka a cikin family ɗinka, a cikin gidanka. Ka je ka gani, ka jarraba. Amma ka ƙaurace wa Ƙur'ani, ni ai mamaki nake, ya mutum zai ji a ce baya karatun Ƙur'ani ko bai iya karatun Ƙur'ani ba. Shi ya yake rayuwar shi, ya yake yi? Na kasa kanewa, kaina ya kasa ɗauka. Saboda haka gaskiya mu canja tsarinmu da lissafinmu akan Alƙur'ani mai girma, ya fi gaban wasa. Allah ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Allah ya ce duk wata ɗaukaka ku da kuke takama da ita, Allah ya ce ga ta nan mun saukar da ita a cikin wannan littafin. To amma mun ƙi yadda da cewa Alƙur'anin ɗaukakan mu ne, mun ƙi yadda da cewa Alƙur'anin kaza ɗin mu ne, mun ƙi yadda, mun ƙi yadda. Saboda haka shi sa Allah ya ƙyale mu mu ta budin budin, mu ta budin budima. Amma ko yanzu baka makara ba, dawo, ka dawo kan akala. A gidan talabijin ɗinmu na Wisal, ku yi haƙuri, sai muka ce to, muka ce mu ɗauki wani pattern na Ida'atul Qur'anil Karim min al-Mamlaka al-Arabiyya Saudiyya. Gidan rediyo ne na hukumar ƙasar Saudiya, suna da wani lokaci da suke warewa na tashihu tilawa. Kawai sun ware malamin Ƙur'ani zai zo sai ya zauna, in ya zauna sai a yi ta kiran waya. Kana gida sai ka kira waya, karmakallahu ina so zan karanta guri kaza, sai ce to bismillah ka karanta. Zai maka gyara ne shi. To in ka karanta gwargwadon yadda ya ji karatunka, ya san ka iya ko baka iya ba. To idan ya ji karatun naka ba yadda yake, sai ya ce ya hujjaj, ya hujjaj, assalamu alaikum, alaikum salam, ya hujjaj, da Allah ya haƙuri ko za ka karanta min Fatiha? Na rantse muku da Allah a nan da yawa ba su iya karatun Fatiha ba. Kuma shi ba zai girman kai ba, zai ce to bari ya karanta. Sai ya karanta masa, to idan ya ji sai ya masa gyara na Fatihar, sai ya ce to abin da za mu yi yanzu ka riƙe wannan gyaran, shiri na gaba ka sake kira a haka, a haka, a haka. Da yawan da yawansu na san mutanen da sun yi izuzzuka da dama. Kun ga wannan program ne mai kyau. Su Laraba ba su da girman kai,